إذا كنت في نعمة فارعها فإن الذنوب.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka. 14 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 2 ga wata na bakwai, shekara ta 2023. A yau wannan zama ita ce farkon zama na wannan karatu da za mu yi a yau a cikin ilimin fara'id. Ilimin fara'id ilimi ne da ya shafi rabon gado. Ilimi ne da almajirai ke yawan kuka cewa yana da wuyan gaske. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani dangane da abin da ya shafi wannan ilimi, ya zaburar da al'umma na su tashi su nemi wannan ilimi. Yana mai cewa: "Ta'allamul fara'id wa 'allimuha an-nas. Ta'allamul fara'id wa 'allimun nas." Ku nemi ilimin rabon gado kuma ku koyar da mutane. Ba don komai ba, saboda wannan ilimi, a wata riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine rabin ilimi. A wata riwayar kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ilimi ne da zai kasance farkon abun da Allah zai ɗauke a doron ƙasa. Da gaske wannan ilimi a wani janibin yana da wuya, wuyansa kuma ya samo asali ne ta wato kafa guda biyu, ƙofofi guda biyu. Ƙofa na farko, shigar lissafi a cikin ilimi. Ilimi ne da ya ƙunshi lissafi, akwai yawan lissafe-lissafe a cikin ilimi. To duk mutumin da ke da rauni a cikin lissafi dole ya samu wuya a cikin wannan ilimi. To saboda haka, ba tare da ɓacin lokaci ba, karatun da za mu yi karatu ne na wato almajirci bisa ga ƙa'idar faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ku koya, ku koyar." To saboda haka dukkan mu baki ɗaya za mu zabura a wurin neman sanin me wannan ilimi ya kunsa, me ke cikin wannan ilimi, ya ake sarrafa wannan ilimi. To malamai, Allah saka musu da alkhairi, sun yi ta rubuce-rubuce akan wannan ilimi saboda falalan ilimi. Akwai manzuma da muka zaɓa, wato kamar yadda za mu ga akan allo, wato manzumatul Rahbi, manzuma wato ta Ar-Rahbiyya na al-Imam Ar-Rahbi. Manzuma ce da ta yi zamani. Ma'anar ta yi zamani, mawallafin wannan littafi Za mu karanci tarjamansa mu ga a wani lokaci ya yi zamaninsa a doron ƙasa, shekaru nawa ya yi a duniya, yaushe Allah ya ɗauke shi. Sa'annan mu sake dawowa mu dubi daga lokacin da ya bar duniya zuwa yau, adadin shekaru da aka samu. Sa'annan kuma mu sake dawowa mu kalli wannan littafi karo na biyu, duk da tsawon wannan lokaci a ce har ila yau littafin na ci gaba da taka rawa a fannin wannan ilimi. Da gaske Allah ya sanya ma wannan ilimi albarka nasa, ilimin nasa Allah ya sanya masa albarka. To saboda haka ba bacin lokaci ba, malam ya ce tarjama na annazim wanda ya shirya wannan manzuma, manzumatul rahbiyya, wanda ya shirya wannan karatu, wane ne mai shi? Yake cewa shine al-imam al-faqih al-faradi Muwaffiquddin Abu Abdullah Muhammad ibn Ali ar-Rahbi ash-Shafi'i. Shine gwarzon malamin nan al-faqihu, malami da ya fice a fannin fiqhu, saboda asali ilimin fara'id wato ba wai ilimi ne mai zaman kansa ba, ilimi ne da aka kalato daga cikin ilimin fiqhu. Ina fata an gane. Shi yasa yana da wuya ka zo ka samu wato abin nan littafi na fiqhu a yi magana har zuwa ƙarshe, a kawo wato littattafai kitab kaza, wato abwabi iri daban-daban har zuwa ƙarshe, ba a shigo a cikin wato ilimin fara'id ba. A shi kenan ilimin fara'id ilimi ne na fiqhu, daga cikin fiqhu aka tsakalo wannan ilimi. Saboda me za a samu littattafai daban-daban an wallafa wannan ilimi da sunan littafin fara'id? Saboda muhimmancin ilimi, kuma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana kashedin cewa ilimi ne da zai yi saurin bacewa a doron ƙasa. To saboda haka malamai suka wallafa littattafai na wato wannan fanni kawai, saboda mutane su bada wato abin nan himma, su sa himma kuma su sa ƙoƙari a wurin sanin me ake nufi da wannan ilimi. To saboda haka anan yake cewa huwa al-imam al-faqih, shi wannan malami wato wani imamu ne al-faqih, mai ilimi a fannin fiqhu, wanda ya fice a fannin fiqhu, al-faradi, kuma bugu da ƙari ya fice a fannin abin nan ilimin rabon gado. Muwaffiquddin, ana masa laƙabi da Muwaffiquddin, kunyansa Abu Abdullah ko Abu Abdullah Muhammad ibn Ali Ar-Rahbi. Sunansa da kansa shine Muhammad, ina fata an gane. Sunan mahaifinsa Ali, sai shi yasa yake cewa da ke anan Muhammad bin Ali Ar-Rahbi. Ar-Rahbi anan wato alƙaryar da ya fito, inda aka haife shi, ya yi rayuwa, Allah ya amshi ransa aka bisa shi a nan wurin, shine alƙarya a ƙasar Damashq mai ɗauke da suna Ar-Rahab. Shine yake cewa Ash-Shafi'i, mazhabinsa shine mazhabin Shafi'i. Al-mutawaffa, Allah ya masa rasuwa ne bayan zamani da yi da kuma fice da yi da gogayya da yi a babin ilimi. Allah ya masa rasuwa sana shekara ta tis aw 577 lil hijra. Ma'ana ya wato ya rasu, Allah ya amshi ransa a shekara ta 577, a wani ƙaunin da 79 na hijira. Yanzu idan kika ɗauko lissafi, muna shekara ta 1444, kika zare ƙauli na farko, shekarun mutuwarsa shekara ta 577, za ki samu wato shekarun da ya bar duniya zuwa yau Shekara 867. Ba wai shekarar da ya littafin ba fa, shekarar rasuwarsa. Ya riga ya yi littafin, ya karantar, an karantar. Bayan haka, wato da Allah ya amshi ransa zuwa yau da mu ga mu a yau za mu fara karatun wannan littafi, shekara 867. A wani ƙaunin kuma da aka ce ya rasu ne a shekara 579. Idan kika ɗauko wannan lissafi, za ki samu daga lokacin rasuwarsa zuwa yau shekara 865.
الله أكبر الله.
Shekara 865. To, ka kusan cewa lalle Allah ya sanya ma aikinsa albarka. Abin da ke kawo irin wannan shine tsarkake niyya yayin da mutum zai aiwatar da wani aiki na addini, aiki na ibada, ilimi da mutum zai karanta, ilimin Alkur'ani ko ilimin littafi ko wani abu makamancin haka. Daga lokacin da mutum ya tsarkake zuciyarsa ya kuma sa Allah gaba, addu'a, yana fatan Allah ya sanya wa aikin da zai yi albarka, idan ya samu karɓuwa wurin Ubangiji, sai kaga an samu zamunna kan zamunna, aikin da ya yi yana ci gaba da wato abin nan amfani a duniya. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam, ko da ya aiwatar da aikin da Ubangiji ya sa shi na gina ɗakin Ka'aba, a ƙarshen aiki dai sai ya fara addu'a: "Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a." Yayi addu'a, ya roƙa daga Allah, Allah ya karɓa masa wannan aiki da yi. To saboda haka, abinda za mu samu na fa'ida a nan, a duk lokacin da mutum ya tashi aikin ibada, za ka makaranta ko za ka karantar ko za ka duk wani aiki na ibada, yana da kyau mutum ya tsarkake niyyarsa, sai kaga Allah ya sanya albarka a ciki. A nan sai ya ci gaba da cewa: faqihun shafi'i mansubun ila Rahba. Yace faqihi ne kuma bisa ga mazhabin Shafi'iyya, mansubun ila Rahba, ana danganta shi zuwa ga alƙaryar Rahba, qaryatun amiratun ala bu'di mailin min Dimashq, ƙarya ce da ke da kusanci da Damashq, nisan da ke tsakaninta da Damashq wato wasu ɗan kilomitar ne, ba wani nisa ne mai yawa ba. Yunsabu ilaiha kathirun min al-ulama. Ita wannan alƙarya, asali Ubangiji ya albarkaci alƙaryar, an samu malamai da dama da suka yi fice daga wannan alƙarya. Ire-iren malami mai suna Ibn Rahabi, ba shi wannan ba, wanda wato aka sani da Ibn Rahabi, wanda ake cewa Sharafuddin Ali ibn Yusuf ibn Haidara. Shi wannan shi ma daga wannan wato alƙarya ya fito, Ibn Haidara ar-Rahabi. Yace al-ma'ruf ibn Rahabi talibun wa alim. Shi wannan shi ma ya yi fice a wato a babin ilimi na addini, kuma ya yi fice a babin ilimi na likitanci. Shi sa wato waɗannan sun sadaukar da rayuwarsu ne a wurin neman ilimi da za su amfanar, ba tare da sun manta da neman ilimi kuma da za su gina rayuwarsu ba. Yana aikin likitanci wanda shi duba mutum, idan ka zo ka samu waraka bi idnillah, dan abin da ka samu ka bashi. To wannan shine wato sahibin namu, mawallafin wannan littafi mai albarka. Daga cikin almajirai da suka nemi ilimi a hannunsa akwai Sheikh Abu Hafs Umar bin Muhammad Ash-Shahruzi ko Ash-Shahrzuri. Shi wannan shi ma ya nemi ilimi a hannun wannan malami, kuma ya samu ilimi mai tarin yawa, kuma ya amfana. A bayan haka Mai malamai suka faɗa game da wato wannan malami mai albarka? Mai malamai suka faɗa? Malami na farko shine Ibn Qadi Shuhba, ya faɗa fi tabaqati Shafi'iyya game da al-Imam Rahbi, yake cewa sunansa dai kamar yadda kika sani ko kamar yadda ka sani, Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn al-Hasan Abu Abdullah al-Rahbi al-ma'ruf ibn al-Mutafannina, sananne da wato ‘'yar Mutafannina, faqihun, faqihi ne, fadilun, kuma wato mutum ne mai falala, mutum ne mai girma. Sannafa kutuban, ki saurara da kyau, ya wallafa littattafai iri daban-daban shi wannan malami. Sai ya ce walau manzuma saghira fil fara'id, yana da wata manzuma 'yar ƙarama a cikin ilimin fara'id, ita ce wannan manzuma da za mu karanci. Ya ce mata fi Dhilqa'da sanat 79 wa 500, kamar yadda muka yi bayani. Sai malami na biyu, al-Imam Subqi fi tabaqat, yake cewa kaga Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Hasan Abu Abdullah ar-Rahabi al-ma'ruf ibn al-Mutafannina faqih fadil sannafa kutuban. Shi ma yana ba da shaidan cewa malami ne kuma fakihi ne kuma gwarzo ne gogagge a babin ilimi na addini, ya wallafa littattafai iri daban-daban. Sai ya ce mata bin Rahba bukratar thulatha, Allah ya masa rasuwa a alƙaryarsa ar-Rahba safiyar Talata a shekarar da aka gabatar maka. Sai malami na ƙarshe mai suna Yaqutul Hamawi yake cewa fi Mu'jamul Buldan, yace kaga Ali ibn Muhammad ibn al-Hasan al-Rahabi al-faqih al-Shafi'i al-ma'ruf ibn al-Mutafannina, sunan dai da aka gabatar miki, yake cewa faqihi ne, mana yana ba da shaidan kasancewarsa faqihi kuma malami ne gwarzo. Tafaqqaha ala Abi Mansur ibn Razzaz. Yace yanzu shi amfanin da za mu samu a cikin maganar da yake bamu, wato yana nuna mana cewa shi wannan malami namu ya yi karatu ne a wurin malaminsa mai suna Abu Mansur ibn Razzaz al-Baghdadi. Sai ya ce wa darrasa bi baladihi wa sannafa kutuban, ko da Allah ya bashi ilimi ya koyar a garinsa kuma ya wallafa littattafai iri daban-daban. Wa mata bin Rahaba, a alƙaryar nasa Allah ya amshiransa a shekarar da aka gabatar. A nan yake cewa wa qad balaga 80 sana, shekarun da Allah ya ɗiban masa a rayuwarsa ta duniya shekara 80, ma'ana cikon shekara na 80 Allah ya amshi ransa. Kamar yadda dukkan baki ɗaya muka san cewa inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar, ajalin Ubangiji idan ya zo ga koma wane ne, mace ko namiji, babba ko yaro ƙarami, ba zai ƙetare nan ba. To haka wannan malami namu, wato shekarunsa cikin shekara ta 80 Allah ya amshi ransa ya bar duniya. A nan yake cewa wa anna Rahba Damashq allati yunsabu ilayha ar-Rahbi bi sukun al-ha, yace ki san cewa ha'u ɗin nan da ke cikin wato sunan na ɗaukar sukun ne, kake ce rahaba, zaki karanta da sukun, Rahbi bi sukun al-ha min ar-rahab. Me ake nufi da ar-rahab? Yace huwa sa'a, yalwa. Abinda ake nufi da as-sa'a wato yalwa, ma'anan ar-rahab wato yalwa. Anan sai mu ce lallai kai wato garin ya samo Suna mai kyau, kuma ma'anar sunan ya bi garin, saboda Allah ya albarkaci garin kuma ya yi wa garin wato yalwa na ilimi. An samu wato zarakan malamai da suka yi zamani, suka yi wallafe-wallafe. Saboda haka shi wannan littafi namu, Manzumatar Rahbiyya, wato littafi ne mai ɗimbin albarka da za mu karance shi sannu-sannu mu ga wato abin da mai malam ke faɗa a ciki. Kamin nan, domin ki gano albarkan wannan littafi, malamai da suka shuɗe su ma shekaru da jimawa sun karanci wannan manzuma ga ɗalibansu, suka bayyana musu, suka ilmantar da su. Shi ne yake cewa a nan daga cikin wato shuruhun da aka samu, abinda ake nufi da shar, wato malami ya zauna, wato ya karanta manzuma, ya yi bayani, ya yi sharhi tun daga farkon manzuma har zuwa ƙarshen manzuma, tun daga farkon littafin har zuwa ƙarshen littafin, sai a fidda littafi. To wannan littafi ya zamo sharhi na wannan manzuma na shi wato abin nan al-Imam Rahabi. Ina fata an gani. Kamar misali, wannan manzuma ce ta ar-Rahabiyya, amma wani malami ne daban da ya karantar a jami'o'i daban-daban a Masar. Daga cikin jami'ar da ya karantar ko makarantar da ya karantar, wato Al-Azhar Sharif. Shi ma da ya wallafa littafin, da ya karanci wannan manzoma, ya fahimci manzoman, ya karantar sama da sau ɗaya, sai ya sharhi littafin, ya saba littafin suna Al-Ujala Ar-Rajabiyya Sharhu Matn Ar-Rahbiyya. A ciki yana bayani cewa ya tashi a cikin rihla ta tafiya umra daga ƙasar Masar zuwa Makka zuwa Madina. Kaiwansa Madina ke da wuya ya fara wallafa wannan littafi har ya kai Makka, yana ci gaba da wallafawa, bai bar ƙasashen nan biyu masu tsarki ba sai da ya gama wannan littafi mai suna Al'ujala Ar-Rajabiyya. A cikin watan Rajab ya yi wannan tafiya ta wato rihlar umra, ya wallafa wannan littafi. Amma a nan bayanin da ya mana ya nuna cewa malamai shekaru ɗaruruwa da suka shuɗe su ma ɗin sun karanci littafin, suka gano albarkan da littafin ke kunshe da shi, ma'ana albarkatu da manzuman suka kunsa. Shi ne yake cewa daga cikinsu an samu sharhi na Sharhu Sabtil Mardini ala Rahbiyya, sharhi na farko kenan. Sharhi na biyu ya ce Addurratu Zihniyya ko Addurratu Zihiyya fi sharhi Rahbiyya li Abdullah ibn Umar, wanda Allah ya masa rasuwa a shekara ta 972. Kenan bayan shuɗewan al'imamun Rahabi, shi wannan malami bayan shekaru ɗaruruwa da shi ma ya zo ya karanci, ya ga amfanin da ke ciki, shi ya sharhi littafin. Allah ya masa rasuwa a shekara 972. Sai sharhi na gaba ya ce Alfawa'id Shanshuriya fi sharhi al-manzuma ar-Rahbiyya li Abdullah ibn Ali al-Ajami ash-Shanshuri. Shi ma Allah ya masa rasuwa a shekara ta 1000 hijiriya ɗaya babu, ma'ana shekara ta 999, dubu babu shekara ɗaya, ya shirin wannan littafi. Malami na gaba daga cikin malaman da suka yi sharhin wannan littafi akwai sharhi da aka samu mai suna Al-Majmu'ar Rawiya ala al-Manzuma Rahbiyya fil Masail al-Fardiyya na shahararren malamin nan mai suna Al-Sheikh Abdul Fattah Rawi. Sai malami na gaba ko sharhi na gaba yace Ad-Durr al-Bahiyya bi tahqiq mabahith ar-Rahbiyya. Sharhi na gaba Al-Hidaya fi sharh ar-Rahbiyya fi ilm al-mawarith li Sheikh al-Qadi Rashid ibn Muhammad ibn Sulaiman Al-Qisi, shi ma Allah ya masa rasuwa a shekara ta 1376. Kinga wannan yana ɗan kusa-kusa a nan, shekara ta dubu hijiriya 1376. Sai malami na gaba ko sharhi na gaba yake cewa Sharhun Rahabiyya li Sheikh Abdullah ibn Ali Mubarak. Mawallafin wannan wato sharhi ya rasu ne shekara ta 1376 shi ma din. Sai wato sharhi na gaba, Hashiyat Ibn Qasim An-Najdi ala Rahbiyya. Allah ya masa rasuwa shekara ta 1392. Na ƙarshe shine Al-La'ali'ul Fiddiyya, Al-La'ali'ul Fiddiyya ala matn Rahbiyya للشيخ علي بن عبدو يحيى الشرف. To waɗannan su ne ɗan takaitaccen sharhi na magabata can nisa, ba nan kusa-kusa ba. Saboda haka shi wannan misali da nake cewa Al-Mujalar Rajabiyya, shi mawallafin abin nan kusa ne. Wannan mawallafin wannan littafi wato nan kusa ne, baya daga cikin wato magabata can nisa, saboda ya wallafa littafin ne a shekara ta 1434, kusan kice shekaru 10. To amma wa'ancan shekaru ɗaruruwa ne aka samu. To wannan na nuna wato albarkan da ke cikin wannan littafi da abin nan ke gaba gare mu, wanda wato muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin zaman da za mu yi na karatun wannan littafi, kuma ya fahimtar da mu ilimi mai albarka, kuma wato abin nan ya sa ilimi ne da za mu fahimci kuma mu sako shi a aikace. Kai tsaye za mu je zuwa ga wato muqaddima ta wato Ibn Rahbi na manzumarsa. Yake ce bismillahir rahmanir rahim. Bukarta
بسم الله الرحمن الرحيم.
Muqaddima.
مقدمة.
أول ما نستفتح المقالة.
أول ما نستفتح المقالة.
بذكر حمد ربنا تعالى.
بذكر حمد ربنا تعالى.
فالحمد لله على ما أنعم.
فالحمد لله على ما أنعم.
حمدا به يجلو عن القلب العمى.
حمدا به يجلو عن القلب العمى.
ثم الصلاة بعد والسلام.
ثم الصلاة بعد والسلام.
على نبي دينه الإسلام.
على نبي دينه الإسلام.
محمد خاتم رسل ربه.
محمد خاتم رسل ربه.
وآله من بعده وصحبه.
وآله من بعده وصحبه.
وكرتني.
أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى. فالحمد لله على ما أنعم، حمدا به يجلو عن القلب العمى. ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام، محمد خاتم رسل ربه، وآله من بعده وصحبه.
Na'am. A nan yake cewa awwalu ma nastaftihu al-maqala, bayan da ya gabatar da cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunar Allah mai rahma mai jin kai, mai rahma ga dukkan duniya baki ɗaya, mai jin kai ga mu'minai banda kafirai. Yace awwalu ma nastaftihu al-maqala, abinda ake nufi da maqala shine alqawl, magana, alkalam. Awwalu ma nastaftihu almaqala, farkon abinda za mu buɗe maganar mu da shi, farkon abinda za mu buɗe magana akan wannan ilimi, sai ya ce bi dhikri hamdi rabbina ta'ala, Ambato na godiyar Ubangijinmu ta'ala maɗaukaki. Farkon abin da muka buɗe karatunmu da shi shine yi wa Allah godiya, Ubangijinmu maɗaukaki, shine ma'anar kalamin. Abin nufi, daga lokacin da mutum zai aiwatar da wani aiki, an so ya yi somi da basmala. Saboda haka a cikin wasu shuruhun littafin suna nuna cewa malam bai kawo basmala a cikin nazmin ɗinsa ba. Sashi daga cikin malami suka ce eh, bai kawo basmala a rubuce ba, amma ya yi furuci da basmala a bakansa kamin ya fara aiki. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa duk wani aiki da za a yi somi, an so a yi somi da wato basmala a ciki, dukkan aiki da mutum ya yi. Shi sa yake cewa kulli amrin zibal, dukkan wani aiki mai amfani, dukkan wani aiki mai ma'ana, dukkan wani aiki mai albarka da mutum zai yi, la yubda'u fihi bismillah, sai aka tashi za a aiwatar da wannan aiki ba a ambaci sunan Allah ba, ma'ana ba a ce bismillahi ba, Bismillahir rahmanir rahim ko bismillah, ba a ambaci sunan Allah ba, sai ya ce fa huwa abtar aw ajzam. Wannan aiki wato kuturun aiki ne, aiki ne ɗebeben albarka. Ina fata an gane. Shi yasa zaki ga wato an so a duk lokacin da mutum zaka zauna ka ce bismillah, zaka tashi ka ce bismillah, zaka yi tuƙin mota ka ce bismillah, duk wani aiki da zaka yi ka gabatar da bismillah, sai kaga Allah ya albarkaci wannan aiki. Amma malam bai kawo basmala a rubuce a nan ba, wato sai da ya furuci da basmala kamin ya soma aikinsa. Mun gane wannan. Shi yasa zaki ga wato da Ubangiji ya farlanta mana sallah hamsu salawat da kuma nafilfili, manzon Allah ya koyar, ya sake dawowa yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Malamai a cikin siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fuskanci alƙibla, da ya fuskanci alƙibla yayi kabbaran harama, Allahu akbar, farkon abin da manzon Allah ke yi shine al-isti'aza, neman tsari daga sharrin shaitan. Abu na biyu, sai manzon Allah ya karanci basmala. Abu na uku, awwal sura, sai manzon Allah ya bijiro zuwa ga farkon suratul Fatiha. Amma mutum haka kawai zaka zo kana gama ta da iqama ka ce Allahu akbar, kawai alhamdulillahi rabbil alamin, ba a'a, baka gabatar da sallanka bisa ga siffar sallar manzon Allah ba. Shi yasa zaki ga limamai da ke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka tada iqama da ya kabarta, sai ki ga ya dan shiru, sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin, ya ci gaba da karatunsa. To wanda ba shi da ilimi na addini, ba shi da fiqhun sallah, sai ya ɗauka bai karanci isti'aza ba, bai karanci Fatiha ba, kawai ya fara ne da awwal sura, farkon sura. Alhali ko siffar sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine da mutum ya kabarta takbiratul ihram, waɗannan ababa ya jero su kamar haka: wato addu'a na mabuɗin sallah, bayan ita addu'a sai isti'aza, bayan isti'aza sai basmala. Kin ga waɗannan ababa guda uku duk a asirci mutum zai kawo su a farkon sallah. Sa'annan sai mutum ya gangaro zuwa ga na huɗu, shine farkon sura. Farkon sura, mutum na gangarowa akan farkon sura sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin. Na fata an gani. To saboda haka ana yake cewa awwalu ma nastaftihu al-maqala, Yanzu na aka samo wato wannan alif? Asalin maganar awwalu ma nastaftihu al-maqal, sai aka yi ƙarin alif ya zamo maqala. Awwalu ma nastaftihu al-maqala bi dhikri hamdi rabbina ta'ala, yace diba zuwa ga munasaban wato manzuma, saboda a samu jerin manzuman yanda ya kamata. Shi yasa aka karo wato alif saboda yi daidai da ta'ala. Kalmar ta'ala akan samu alif a ƙarshe, saboda haka aka sa a nan a farkon gaba ta manzuma ta farko, awwalu ma nastaftihu al-maqala, sai aka ce bi zikr hamdi rabbina ta'ala. Zaki ga sun ɗauki salo iri ɗaya. Ina fata an gane. To saboda ƙurewar lokaci a nan za mu dasa aya. Abinda muka karanci na daidai, Allah ya karɓa mana, sanya mana a mizani. Sai kuma zama da za ta biyo baya za mu ƙarasa daga inda muka kwana.